Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan.
Wasu rahotanni sun bayyana cewa a yau ne dai aka samu motar sojoji an ƙona ta da kuma mutanen da suke cikinta, wanda wannan lamari ya ɗugunzuma hankalin sojojin ƙasar ta Najeriya da yadda 'yan bindiga suka yi wa sojojin kisan rashin mutunci. To kai dai mai saurare, gyara zama domin jin cikakken rahoton a halin yanzu da kuma jin yadda aka kama wani ɗan bindiga wanda ya bayyana cewa su sun kasance suna yi wa manyan ƙasar Najeriya aiki ne. To kai dai mai saurare, idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha tamu na farko, danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. A yau ne dai wani rahoto yake bayyana cewa aka tsinci wata babbakakkiyar motar sojoji da sojojin da suke ciki, wanda rahoton yake bayyana cewa wa'annan 'yan bindiga sun ƙona motar ne da kuma sojojin da suke cikinta a yayin kai wani farmaki da sojojin ƙasar Najeriya suka kai wa 'yan bindigar ƙasar ta Najeriya. To a yanzu dai wannan ƙona motocin sojojin da aka yi da kuma yadda aka kashe wa'annan sojoji, wasu daga cikin sojojin ƙasar ta Najeriya abin ya matuƙar ɗugunzuma hankalinsu, da kuma yadda suka bayyana cewa muddin in dai suka gano da sa hannun manyan ƙasar Najeriya ake yi wa sojoji irin wannan kisan, to za su ɗau tsatsauran mataki akan koma wane ne. Haka zalika an kama wani ɗan bindiga a ƙasar ta Najeriya wanda yake bayyana cewa suna yi wa manya-manyan 'yan siyasar ƙasar ta Najeriya aiki da kuma yadda ake biyan su. Ya bayyana cewa suna yi wa wasu daga cikin 'yan ƙasar ta Najeriya manya-manya a ƙasar ta Najeriya aiki da kashe mutane. To kai dai mai saurare, ci gaba da bibiyan mu domin jin ƙarashin rahoton.